Abu na ƙarshe ga bayani nan da muka yi a jiya, bayan mun yi sallah, wani ɗan uwa yana neman addu'armu, addu'o'inmu. Ya kai matsayin director a wurin aiki, ya kai ga ya kusa yin ritaya, amma bai yi ritaya, bai kai ga ritayar ba, sai aka ce an sallame shi. Haka kawai an ce an sallame shi. To, ya yadda ya karɓi sallamar, ya kamata a bashi miliyan 29 a matsayin abin sallama ne. Sai aka ɗauki miliyan 1.5 ana bashi. To, abubuwan da ya ga sunan ga sunan ga yadda suke. To, ga rayuwar Abuja, ga 'ya'ya, ga iyali. Saboda haka wannan ɗan uwa namu yana neman addu'o'inmu. Allah ya masa mafita, Allah ya tausaya masa. Sannan akwai na biyun, shi ma yana neman ‘yan uwa su sa shi a addu'a. Basuka ne suka masa yawa a kai. Idan ya samu kuɗi domin ya biya bashi, sai ya rasa inda kuɗin suka yi. Rasa inda kuɗin suka yi. To, don haka yana neman a sa cikin addu'a, shi ma Allah ya tausaya masa, Allah ya yassare mana. Sannan gaba ɗayanmu muna da damuwoyi, kowa yana da damuwarsa wacce take damunsa. Wai in ka ga mutum bai yi magana ba, to ya bar wa kansa ne abin da yake cikin zuciyarsa. Amma dai sai a hankali. Wani tsoho ya zo tsallaka hanya, ya zo yana tafiya, shi bai damu ba, ashe ya hau kan titi. Allah ya taimake shi, asalin mai mota da yake kusa da shi sai ya taka birki, sai ya sa double trafficator ta baya, ya tsallaka lafiya, ya tsallaka wannan lane lafiya, ya hau ya sake tsallaka. Waɗancan da suka hangi mai wannan suka yi, sai suka tsaya. Shi bai ma san da shi, wato kowa yana jiran shi ba. Tsallaka kawai, kama hanyar shi yana tafiya. Bai sani ba, bai san ma an yi haka ba.